شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi mana maraba da sake saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka, kuma a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Idan ba ku mance ba, a darasinmu na jiya mun faro magana kan darussan watan Ramadan. Mun ambaci guda biyu, sai lokaci ya mana halinsa. Kafin shiga cikin darasi na uku, ina ƙara jan hankali, ina ƙara yin nasiha da babban murya, musamman ga hukumomi da mawadata, cewa muna cikin watan Ramadan. Wata ne mai albarka, wata ne na neman lada. Kuma hakika mutane da yawa suna cikin matsi da wahala da kunci da ma talauci a wannan lokaci. Mutane da yawa sukan yi azumi, ɗan abin da za su yi buɗe baki babu. Mutane sukan yi nufin tashi da azumi, ɗan abin da za su ci na sahur ba su da shi. To ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, daman da Allah ya baku, ku shugabanni, a matsayinku na shugabannin al'umma da Allah ya damƙa amanan al'ummar a hannunku, ku ɗibi dukiyan al'ummar, ku sassauta musu rayuwa a cikin watan Ramadana. In kun yi haka, za ku ga haske, za ku ga fadala, za ku samu zaman lafiya a cikin shugabancinku. Ku mawadata da Allah ya baku wadata, ku kyautata ma al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, "Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin." Kuma ku kyautata, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Idan ka je ƙasashen musulmi, musamman ƙasashen Larabawa, kaga yanda mawadata suke ƙoƙarin ciyar da masu azumi. Kaga mota guda cike zallan nama ne a cikinta, dafaffe ko soyayye, ana ƙoƙarin a ba da masu azumi. Kaga mota guda an cika ta da kayan itace na marmari, ana rabawa masu azumi. Idan ka je masallaci, za ka ga wani sahu guda ya ɗauka shi kaɗai, tun daga farkon sahun har zuwa ƙarshe. Da zarar rana ta yi kusan faɗuwa, zai zo ya shimfiɗa leda, ya kawo ti, ya kawo nama, ya kawo inabi, ya kawo abinci iri-iri, ya saka wa mutane, kowa ya ci fi sabilillahi. Wani ma a wannan watan ke dunkula kuɗi leda-leda, ƙunshi-ƙunshi, ana rabawa talakawa bayin Allah saboda neman lada da neman albarka cikin watan Ramadana. Wadatan da Allah ya muku, ku sassauta wa mutane rayuwa, ku kyautata wa mutane, Allah zai kyautata muku. Kazalika ina kira na musamman zuwa ga 'yan kasuwa. Abin bakin ciki ne halin waɗansu 'yan kasuwa musulmi a cikin watan Ramadana. Watan da ake neman fadala, watan da ake neman lada, watan da ake neman albarka, watan da ake neman aljanna, shi kuma a lokacin ne yake jin watan arzikinsa ya kama, watan dukan hancin mutane ya kama, watan cin ƙazamin riba ya kama, sai a ga farashin kayayyaki na tashi babu dalili. Kayayyakin da aka san dole ana nema, tun daga 'ya'yan itace na marmari, da abin da ake dafawa na abinci, da man girki, da abin da ya kama da haka, har ka je maganan kayayyakin sallah, sai a ga farashi na hauhawa babu wani dalili. Saboda an san dole mutane suna buƙata, dole za ka zo ka saya, an san dole za ka zo ka buƙata. To yan uwa musulmi 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku sassauta, Allah sai ya sassauta muku.
Galibin yawancin lokaci matsawan da 'yan kasuwa suke yi shi ke sawa a ga musifa da bala'i na bin su. A ce maka wancan kasuwa ta ƙone, an yi gobara a wancan kasuwa, an sace dukiyan wancan, an fasa shagon wancan, 'yan fashi sun tare wancan. Inda mutane suna abin da ya kamata, Allah ba zai bari a walakanta su ba. Allah ba zai bari a walakanta su ba. Bai kamata ba a ce waɗanda ba musulmi ba, idan watansu na ibadarsu ya kama, za ka ga 'yan kasuwansu suna bayar da discount. Amma ku 'yan kasuwan musulmi, madadin ku samar da sassauci, da ya kamata nema abin da ka saro shi ₦10, ka sayan ₦9, ka faɗi ₦1. Naira ɗayan ba faɗuwa ba ce ba, ka ce naka sadakan kenan cikin watan Ramadan. Idan ba za ka iya rage ₦1 nan ba, aƙalla ka siyo ₦10, ka sayan ₦10, ka ce wahalar ka zuwa da komowanka sadakan ka kenan a watan Ramadan. Idan ba za ka iya wannan ba, ka siyo ₦10, to ka ci ₦1, ka ce ka sayan ₦11, ka haƙura da ƙaramar riba, ka ce wannan naka irin taimakon kenan a watan Ramadan. Misali, a ce abin da ake sai da shi kafin azumi a ₦15, to yanzu kai za ka sayan ₦14, ƙaramar riba ta ishe ka albarkan watan Ramadan. Irin wannan ɗabi'a ya kamata mu koya. Manzon Allah fa addu'a yayi, kuma ya kamata ku ji tsoron wannan addu'a. Ya ce: "Allahumma man waliya shay'an min amri ummati farafaqa bihim, Allahumma farfuq bihi, wa man waliya shay'an min amri ummati fashakka alaihim, Allahumma fashquq alaihi." Manzo Allah ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibanci wani abu na harkan al'ummata, ɗan kasuwa ne shi, mai sana'a shi, abin nan mai sana'a ne shi, irin sana'ar da ya san mutane suna buƙata, amma sai ya kuntata wa mutane, sai ya matsa wa mutane, sai ya cutar da mutane, Annabi ya ce, Allah ka kuntata masa. Amma duk wanda ya sauƙaƙa wa mutane, ya yi musu sassauci, manzo Allah ya ce, ya Allah, shi ma ka sauƙaƙa masa. Yan uwana musulmi, in mun komo kan darasinmu na darussan da Ramadana ke karantar da mu, na uku daga cikin darussan Ramadana, Ramadan yana koyar da mu yadda za mu saba da ibada, yana horar da gaɓoɓinmu, yana koya mana yadda za mu saba da ibada. Abubuwa na ibada da suke maka nauyi, suke maka wahala kafin zuwan Ramadan, bari Ramadan ya koya maka su, ka saba da su, ka horu da su. Bayan wucewar watan Ramadan, ana fatan ka ci gaba da yi. Wala Allah tashi da asuba yana maka wahala, balle ka zo masallaci, bari Ramadan ya koya maka. Tun daga 1 ga wata kullum sai ka tashi ka yi sahur, ana sa ran bayan wucewar Ramadana ka koyi tashi da asuba. Wala Allah wani a tsawon rayuwarsa bai san ƙiyamun laili ba, bai san sallar dare ba, bari watan Ramadana ya koya maka ƙiyamun laili. Shi yasa da zaran watan Ramadana ya tsaya, dukkan gidajen musulmi sun zamanto masallatayya. Za ka ga ana sallar tarawihi, ana ƙiyamu Ramadana. A kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana ana koya mana tsayuwa mai tsawo, muna zuwa mu yi tahajjudi, mun koyi wannan, mun saba. Ana sa ran bayan Ramadana ya wuce ka koyi sallar tsayuwar dare, ka koyi ƙiyamun laili, ka ci gaba da yin haka. Ramadana ya koya maka zama na musamman domin karanta Alƙur'ani da yin tasbihohi da yin zikirori da yin istighfari. Ramadana ya koya maka kula da sallolin farilla a kan lokaci da kuma yin su a masallaci. Kalli yadda masallatai mu suke cika a cikin watan Ramadana. Kafin a kira sallah masallaci ya cika, ba wanda yake wasa ko sakaci da sallah. Ramadana yana horar da kai, yana koya maka halartar sallah akan lokaci, zuwa masallaci akan lokaci. Yan uwa musulmi, dukkan waɗannan fa yana daga cikin muhimman darussa da Ramadana ke karantar da mu. Sannan Ramadana yana karantar da mu riƙe Alƙur'ani da sauraron tafsirin Alƙur'ani da fassararsa da sauraron alherori. Yanzu wani na ban labari cewa a watan Ramadana ya ga wani babban mutum yakan riƙe Alƙur'ani ya je masallaci, saboda watan Ƙur'anin ne, ya je ya zauna yana jin tafsiri. In ana karatun zai buɗe, a sai yadda zai buɗe ma bai iya ba, yakan buɗe sama ƙasa ƙasa sama, kuma kawai yakan buɗe inda ya sawwaka masa, sai ya sa yatsansa ana karatu yana ja, duka saboda sha'awa da ɗaukin Alƙur'ani da son jin Ƙur'ani cikin watan azumi.
To yanzu Ramadana ya koya maka wannan. Ya kamata bayan Ramadana ka koyi irin waɗannan ayyuka na alheri, ka ci gaba da su a rayuwanka. Yan uwa musulmi, insha Allahu ta'ala darasinmu na gobe za mu kammala bayani kan darussan watan Ramadana. Yana da muhimmanci mu san su don mu riƙa ɗabbaka su a rayuwanmu ko da bayan wucewan azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
All across ocean and land.